Rasulun sumahu sadiqun laysa ai'un.
شيء سوى لا يخلق، وحق يقين ما سواه مشكك ومعتمل تحقيق والدار يترك. ومن لي سبحانه يروم قيادتي فذاك المعنى وأسمى وأخير. فلما أرب تغييرا ولست مبدلا فمذهب غير الهاشمي لست أذهب، ولا سبيل واقع لمن اهتدى، وقد خاب من يبغي ودادي ويدري. على السلف الأعلى رضوان ربي، فقد درسونا جل أمين وهزوا، وليس لهم شيء سوى قبر أحمد، وليس لنا فلا ابتداء يعجب. على ذا درجنا لا ملام فكلنا عليه اختيارا كيف ينهو ويذهب. ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا كنار تظل. أحب إلي من ولي ووالدي ونفسي وآلي بل آلي سيوسف. ويحب لذات الله حقا وإنني على ري إيماني وناجي معذب. فإن فاكر الأقوام حقا وإنني أفاكر بالهادي الأمين وأقرب. وربي ورب الله حقا فلم على لي ينفع حتى يتكلم، فلم أرج مخلوقا ولست بتابع بشخص سوى شخص لربي يكرم. وقوفي لدى باب المهيمن سائما، وفقري إليه لا لملك يعجب. غنيت به أبكي لفضلي وفاقتي، يلين القواسي ومغناي يحسن، ويبني بعيدا والمنام ينيل، ما أقبل من يولي ومن قد يفتح. صلاة وتسليم على خير هاشم مع الآل درا ثم من كان
يصحب صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
وكان من لست أجر لشيء من الأشياء سواه وأكبر.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا وممدنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce hudal munhaminna, shiryan nan ta mun mai suna munhaminna, ɗaya ne daga cikin sunayen Injila. Mujibi, wannan tana baƙayatar da ni, ina jin daɗinta. Lastu ajabu li shay'in min al-ashiya'i siwahu, bana mamaki, bana ƙayata da wani abu daga cikin abubuwa in ba ainihin wato shiriyar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wala argabu siwa hadi rasulillahi, bana ƙaunar komai sai soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
رسول سماه صادق ليس ناطقا بشيء سوى وحي الإله ويغرب.
Wa rasulun, shi manzo ne, sumahu sadiqun, sifarsa shi mai tsananin gaskiya ne cikin al'amarinsa. Laisa nadiqan bi shay'in siwa wahayil ilahi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya furici da wani abu in ba abin da aka yi masa wahayi ba ko innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Wa yuribu, baya bayanin komai sai abin da Allah ya masa bayani yayi.
وحق يقين ما سواه مشكك ومعتمل تحقيق ودار يتعب.
Fa haqqun, maganar manzon Allah gaskiya ce fa, yaqinin kuma yaqini ce, duka abin da kaji daga wajen annabi ya fito tabbas ne, ba kokonto a cikinsa. Yawwa, ma siwahu, duk wata magana ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, mushakkakun, akwai kokonto a cikinsa. Eh, wa mutamalun, akwai kuma ihtimali a ciki, ko a ce qaulani, ko a ce mazhabani, ko mafhumani, Duka dai zaka ji ana faɗar wani abu dai wanda ba tabbas a cikinsa, zato ake yi, domin dukkan shari'a abin da ya zo daga Allah wato tabbatacce ne daga Allah. Yawa zanni subuti ne, mai tabbatacciyar zato ne a gurin Allah da Ƙur'ani da hadisi. Amma abin da yake na maganganun malamai, waɗannan su akwai kokonto a cikin al'amarinsu, akwai shukuki a cikin al'amarinsu. Shi yasa zaka ga wannan ya bi nan, in an jima ya canza wata magana zuwa nan. Kaga Imamu Shafi'i yana da mazhaba guda biyu, akwai mazhaba kadimiya lokacin da yake Bagdada ne, akwai kuma mazhaba sabuwa lokacin da yake Misira, ko akasin haka. To irin wannan kaga mutamali ne, amma taqiquhu tabbatarsa laysa yut'ibu, baya wahalarwa addara tsawon zamani.
فمن والهادي يروم قيادتي فذاك المؤنى وأشقى وأخيب.
Yace faman lici wala faman yarumu qiyadati, wai wane ne, wani mutum ne a duniya yake so ya ja ni girirlisi wal hadi ba gurin Annabi Muhammadu ba? Wane ne wannan? Wane ne shi a duniya? Uwa ba ta haifi wanda zai ja ni ya kai ni wata hanya ba ta Annabi Muhammadu ba, babu shi a duniya. Fa zakal mu'anna, wannan shine uban wahala, wai ya ce zai canja ni daga hanyar Annabi Muhammadu ya kai ni wata hanya. Wa huwa ashqa, wannan shaqi ne, wa khiyabu, tababbe ne.
فلم أرو تغييرا ولست مبدلا ومذهب غير الهاشم.
Ƙitayi subutu ne kace zinni subutu. Ƙitayi subutu ne kace.
Qadi subuti ba, yawa abin da ya zo daga wajen Allah da manzo Allah qadi subuti ne. Abin da ya zo daga wajen mazhabobi da bincike shine zanni subuti. Eh, haka yake. Na gode kun gyara mun.
فلم أرو تغييرا ولست مبدلا فمذهب غير الهاشم لست أذهب.
Shehi ya ce falam arda, ni ban yarda tagriran canjawa akan mazhabar manzo Allah ba, walastu mubaddilan, wato ni bazan canja tafiya akan hanyar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Fa mazhabu ghairil hashimi, matafiya ba irin ta manzan Allah ba hashimin dangi ba, lastu azhabu, ba zan bi wannan mazhaba ba.
ونهج سبيلي واضح لمن اهتدى وقد خاب من يبغي وجاجه ويطلب.
Shehi ya ce wa nahju sabili, wato tafarkin hanyata da nake bi ni kowa ya sani, wadihun a fili yake, liman hitada, ga wanda ya nemi shiriya. Duk mai neman shiriya zuwa ga Allah daga manzon Allah ya san ni akan gaskiya nake, akan sunnar manzon Allah nake. Wa qad khaba man yabigi iwijaji, duk wanda yake so ya neman min wato in karkace daga hanyar Annabi Muhammadu, waya dulubu zalika, yake neman haka, ka karha ba hakika ya tauye, ba zai samu nasara ba. Kamar yadda lokacin da shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fito da hanyar qabdu, yayi bincike ya samo ta daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun bayan rasuwar walidinsa ne, bayan rasuwar walidinsa ba da ɗewa Allah ya masa fatahi ya gano qabdu a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun zamanin yayansa Muhammadu Khalifa da ransa, sauran su Muhammadu Zainab, duk waɗannan yan uwan nasa suna nan da ransu. Sai aka samu wani babban almajirin babansa, sai ya zo ya same shi ya ce, kai yanzu Ibra, yanzu abin da ka zo da shi ɗin nan, Shehu Tijjani ba akan haka yake ba. Shehu Tijjani da shi da sahabbansa duka sadalu suke yi. Babanka ma, babanka mahaifinka shi ma sadalu yake yi. Yayanka ma Malam Shehu Muhammadu Khalifa sadalu yake yi. To don menene kai zaka zo da kaburu ka ce zaka zo kai kaburu? Yace eh, kai tambaya mai kyau, zan baka amsa. Yace Maulana Shehu Ahmad Tijjani me ya zo da shi? Yace ya zo da ɗariƙa. Yace a cikin sha'anin ɗariƙarsa da hanyar da izo da ita da sharuɗan da ya faɗa, akwai wani abu da na saba ban bi masa ba? Yace komai kana kan daidai akan ɗariƙar Tijjaniya. Yace to na bashi haƙƙinsa ko ban bashi haƙƙinsa ba? Ka bashi. Babana wanda ya haife ni, shi Allah ya ce in bi shi, in yi biyayya gare shi, duk abin da ya zama biyayya ne in yi biyayya gare shi. Na ba shi haƙƙinsa, na yi biyayya gare shi ko ban yi ba? Ka yi. Yayana Ina bashi haƙƙinsa na girmamawa ko bana bashi? Yace to kana bashi. Yace to waɗannan, wannan shine haƙƙinsu in ba su, kuma ban saba musu ba, ko Allah ba zai kama ni ba akan wani abu da na yi wanda ba su ba su yi ba. Wannan qabru da na yi sunna ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akan bin Annabi Muhammadu bana kyamar kowa, bana tsoron kowa, ba zan bari ba. Eh, to haka to shine saboda haka wanda duk ya nemi ya tabar da shi akan wannan hanya, hakika ya zo da wahala.
على السلف الآلام رضوان ربهم وقد رسولنا جل أمين وحده.
Ridwanu rabbihim, yadda ubangijinsa ya tabbata ala salafil a'lami, a bisa salaf waɗanda suke magabata ɗin nan, waɗanda ainihin suka zo suka fitar da ilimai daga cikin ilimin fiqihu, aka samu fiƙewar fiqihu a gurinsu. To waɗannan Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Faqad darasu nahajal lamini, haƙiƙa sun koyar da tafarkin nan na amintaccen Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hazzabu, sun tsarkake shi. Saboda haka su waɗannan bayan Allah, tun daga kan ainihin Imam Abu Hanifa, Imam Abu Laithi, Imamu Ishaq bin Rahawayhi, Imamu Malik, Imam Ahmad bin Hanbali, Imamu Shafi'i da sauran dukkan Daudu Zahiri, waɗannan malaman su ne salaful a'lam, su ne suka zo suka ƙanƙance fahimta a cikin matafiyar fiqihun addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya saka musu da alkhairi, in ji shehu.
وليس لهم شيء سوى قول أحمد وليس لنا فلا ابتداء يؤخر.
Walaysa lahum shay'un, ba su da wani abu siwa qafuwi Ahmadin. Duk abin da kaji suna yi ɗin nan na sha'anin fiqihu, suna ƙoƙari ne su yi koyi da tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna Ahmadu. Walaysa lana, mu kuma ba mu da wani abu, ibtida'an, mu kago wani abu, yu'aqibu, wanda zai bibiya, lana, gare mu, balha, ka bar wannan magana, ba za mu yi abin da zai zama bid'a gare su ba.
ولا ذكرنا لا ملام فكلنا عليه اختيار كيف ينهو ويذهب.
Shehu ya ce alaza, a bisa wannan darajina muka tafi, akan wannan muke, akan tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da biyayyar salaful a'lam, akan haka muke. Sannan kuma su ma akan tafarkin Annabi Muhammadu suke. To mu ma din da kuke jin mu darajina, mu ma muna tafiya ne akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aje a duba Raf'ul Malami fi anna al-ilma, Raf'ul Ilam, Raf'ul Malam fi man rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam. Yau aje a duba Raf'ul Malam inda ya kawo wato sunnonin manzo Allah waɗanda masu fiqihu suka kakkauce musu, duk ya zo ya shirye su, irin su magana akan kabbarori ɗin nan, irin su magana akan basmala, irin su magana akan wannan qabdu din kanta da siffofin qabdun kala-kala, da wadda ake yi a saman ƙirji wadda yayi hoto ake nunawa, da wadda ake yi akan cibiya, da wadda take kasan cibiya. Duk siffofi ne na qabdu waɗanda suka zo daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowace mazhaba cikin wannan mazhabobin sun ɗau sifar da ya kamata su ɗauka a ciki. Akwai wata qabdu wadda wani mutum ya fito da ita wadda ba ta cikin qabdun sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi al-Bassam sunansa, Abdullahi al-Bassam, wanda ya sharhin littafin Bulugul Maram, a ciki yayi bayanin ai wata kabdu da ake yi in an taso daga ruku'u. In an taso daga ruku'u, bayan an yi ruku'u, in an taso sai a riƙe ƙirji haka. To wannan kabdun bid'a ce, bid'a ce, ba sunnar manzo Allah bace. Ijtihadi ne yayi cewa tunda manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Wai a nufinsa to manzo Allah tunda a tsaye yayi kaburu, to in ya taso daga ruku'u ma kaburu yake yi. Ijtihadi ne yayi, amma ba hadisi ne kyankyantacce aka samu daga Annabi Muhammad cewa in ya taso yana yin kaburu ba. Ijtihadi ne na shi Abdullahi al-Bassam, domin wannan Albani Muhammadu Nasir Albani ya yi masa naƙadi, ya ce bai yarda da wannan kabarin ba. Albanin da suke ji da shi a hadisi ya ce bai yarda da wannan kabarin ba ta bayan ruku'u. Yau wasu je su duba cikin littafin su gani. Amma duk ita ce, ni abin da na fahimta, suna so su bambance kabarin Shehu Ibrahim ne da kabarin su. Su sun taso su yi tasu so biyu, mu kuma tamu so ɗaya. Shine kawai ina tsamanin abin da suke so su nuna a cikin tafiyar su.
ألا فاشهدوا أني أحب محمدا وأبغض كفرانا فلا عند له.
Na'am, ala, ku faɗaka ya mutanen duniya, fashhadu, kowa ya shaida, anni uhibbu Muhammadan, wallahi tallahi ina son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya shaida kan wannan. Eh, kowa ya shaida kan wannan. Mun shaida shi Ibrahim, mun shaida, mun shaida. Wa abgudu kufranan, kuma kowa ya shaida ina kin kafirci, kanarin, kamar yadda wuta ta lahabu take ruruwa idan an hura ta, haka nake kin kafirci, bana san sa gaba ɗaya.
أحب إلي من ولدي ووالدي ونفسي وأهلي بل أعمالي سيحسب.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya, huwa ahabbu ilayya, shine mafi soyuwa zuwa gare ni, min walidi, daga ainihin wato ‘ya'yana, wa walidi, da iyayena, wa nafsi, da kaina, wa ahli, da iyalina, bal hamali, wa yake maganan dukiya, allazi sayusabu, wanda zai sa a min hisabi ranar alkiyama. Duka na fifita manzon Allah a kansu.
أحب لذات الله حقا وإنني حلالي إيماني ونادي مهذب.
She ya ce uhibbu li zatillahi, ina son ubangiji na ma fa, kar ku ji na ce ina son Annabi Muhammadu ku tsammanin na bar ubangiji, a shine farko, sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hakan da gaskiya. Wa innani, cewa ni halaliya imani, imani na tsakanina da ubangiji yayi daɗi, ina jin daɗin sa ƙwarai. Wa haji, tafarki na muhazzabun, tsarkakakke ne, ba algush a cikin sa.
وإن فاخر الأقوام حقا وإنني أفاخر بالهادي الأمين وأقرب.
Fa in fakhara alaqwamu, idan duk mutanen duniya kowa ya alfahari da abin da ya mallaka, kamar sarauta ko kuɗi ko mukami ko wani abu na duniya, hakan da gaskiya, wa innani ufakhiru bil hadi, ni alfahari na da hadi ne, al'amini, amintaccen Allah. Wa adrubu, kuma ba abin da nake jin daɗin sa in a ce ni na Annabi Muhammadu ne.
وربي ورب الله حقا فلم أكل لتالي لجبار أجا يتقلب.
Wa rabbi, na rantse da ubangiji na tabaraka wa ta'ala, wa rabbillahu, kuma shine ubangiji na mahalicci na hakan da gaskiya. Falam aqfu, ni ba zan tsaya litadidi jabbarin, in ji tsoron wani mai suna Abdul Jabbar ba, kowane ne shi, haja, wanda yake riyawa, yake tsammani, ya taƙallabu, yake juyawa, wai zai iya cutata, bai isa ya cuce ni ba, domin na faku da Allah da manzon Allah.
ولو مخلوقا ولست بدامع في شخص شخص بربي يغرب.
Falam arju makhluqan, ni bana ƙaunar kowane abin halitta ko menene shi, lastu bi dami'in fi shakhsin, bana kuma tsammani cikin wani mutum kowane ne shi, shiwa shakhsin, sai dai wani mutum wanda ba irinsa ba, ayyukan ribu, wanda yake kusantar da mutane, li rabbi, ga ubangiji na, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وقوفي لدى باب المهيمن دائما وفقري إليه لا لملك يهذب.
Wuqufi, tsayawa ta tabbata, lada babil muhaimini, a ƙofar nan ta ubangiji mai shaidar aikin bayi, da'iman, har abada. Wa faqri, bukatuwa ta, ilaihi, zuwa ga Allah ne, lali malkin, ba da wani mala'ika ba ko wani sarki, yuhajjibu ko yuhajjabu, wanda zai tsare ni zuwa ga biyan buƙata ta.
مليك به يقبل لفقري وفاقتي يلين القواسي ومغناي يحسب.
Ganitu bihi, na wadatu da Allah, alhamdulillahi. Yakfi, Allah zai ishe mun, lifaqari, ga buƙata ta zuwa gare shi, wa faqati, da damuwa ta zuwa gare shi. Yali yulinul qawasi, Ubangiji shine yake tausasa zuciyoyi busassu ya mai da su masu laushi. Wawa magana yuhsibu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma shine yake wadata gidaddaji na da kayan kaka.
ويدني بعيدا والمنال ينيله فأقل من يغلي ومن قد يرتب.
Yurattibu, na ce a gyara gurin nan. Waidini, Ubangiji shi ne yake kusantar da ba'idan wanda yake nesa ya dawo da shi kusa da shi tabaraka wa ta'ala. Wal manala yuniluhu, shine kuma yake ba da baye baye duka gaba ɗaya ga wanda ya ga dama cikin halittarsa. Fa afdalu, kaga mafificin manyan uli wanda yake ɗaukaka halitta zuwa gare shi in ya ga dama, wa man qari yurattibu, da wanda yake ɗaga su zuwa martaba daban-daban shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
وتسليم على خير هاشم
Ma'allali darran thumma man kana Salatun salati wa taslimun da gaisuwa su tabbata ala khairi Hashimin, a bisa biyayyen Bani Hashim, ma'al ali, tare da alayansa ɗurran gaba ɗayansu, summa man kana yashabu, sannan wanda ya zama sahibi ga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
يصحب.
Harful wawi.
ولما جبالي فيك كل نقول رفعت بدوري فيك كل قليل وسيرت على الهاشمين معين وذاك عريسي فلا كل سبيل وقد عاولوا تحصل لهم لجهالة إرادي وإني في جوار سبيلي وقد مكروا مكرا وربي بفضله أبادهم والكل جد زميلي وأبو حيانا نادمين أزلة وأبقى قديما للأمين رسولي وقد غرهم فقر وذل وفاقة وعار وخوف عند كل سبيل وإني في خير وخير ورفعة وأمن وإيمان كتاب لي وإن عملوا في كل مكر وحيلة فما غر لي داري أقل قليل وإن وعدوا أو أوعدوا فإخالهم مجانين لم يوفوا ولو بفتيل وإني بربي قد رميت وإنني لعيني تساوى حاتم ببخيل وإملا وممدود الكريم محمد وكل أحد من غيره كبخيل وإني بليلي بعد وان بقولتي سمالي شوقي ما تريت مسير ولم أر شيئا غير وجه محمد أما غير وجه الهاشمي بسبيل وليس بتنسيق المعاني مغالبا أزيل ودادي فيه جد خسير وأجمل كل الناس حقا محمد وكل فتى أجرى له بجزيل لولا الحسن والإنسان حقا فكلنا بذل وريق من أعطاه سبيل عليك صلاة الله ثم سلامه محبك يرجو منك خير متين عليك صلاة الله ثم سلامه عليني من علمي علي سبيل عليك صلاة الله ثم سلامه بها النقص ما كنت عين كميل عليك
مع الآل الكرام وصحبه الأزواج وكل قتيل صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
ولما جفاني بك كل جعولي رفضت بدولي فيك كل خليل.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce walamma jafani kullu jahulin, yayin da dukkan jahilai suka haɗu suka yi min wauta a cikin fika a cikin ka ya Rasulullahi, rafattu kulla khalilin, duk ma wani aboki na kusa da ni sai na kishi, sai na koma ainihin bidauri fika, sai na koma cikin ka ya Rasulullahi, na watsar da kowa na shagala da manzon Allah.
وسيرت على هاشمي مؤيدي ولا خالصي بل كل زميلي.
Wasayyartu daha, sai na mai da ɗahe alhashimi ba hashimin dangi mu'ayyidi, shi ne kawai mai taimako na, ba ruwana da wasu abokai ko masoya ko makiya duk gaba ɗaya. Wa zaka anisi, sai manzo Allah ya zama shine abin ɗebe min kewata, balha kulla zamilin, ƙyale duk wani aboki nawa.
وقد هاونوا تأسا لهم لجهالة فراري وإني في جوار الجليل.
Wa qad hawalu dirari, haƙiƙa sun nemi su cuce ni cikin tafiyata a cikin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, li jahalatin, wato saboda jahilci gare su, ta'asallahum, tur ta tabbata gare su. Wa inni, ka ganni ɗin nan, fi jiwari jalili, ina nan makoci ne na maɗaukaki manzon Allah.
وقد مكروا مكرا وربي بقبله أبادهم بل كل جد سليم.
Wa qad makaru makaran, sun shirya makirci iri daban-daban a kaina wajen turawa mulkin mallaka dan a zo a daure ni a kama ni. Sai aka je kuma da aka je gurin aka kira wani aka tambaye ni, sai aka ga abin da nake kansa, bana zaluncin kowa, bana ha'intar kowa, harkata da take gabana ita kadai nake yi. Ita kuma gwamnati daman ba ruwanta da harka ka, inda za ka ƙyale al'amarinta ba za ka shiga siyasar ta ba. Shikenan sai Allah tabaraka wa ta'ala, wa rabbi, ubangiji na, bi fadli, da falalarsa, abadahum, sai ya halakar da makiyan nawa. Fal kullu, sai ga dukkanin su jiddu zalilin, sun zama cikakkun kaskantattu.
وأبوها يا رانات من أذلة وأبقى قديما للأمين رسول.
Wa abu, suka koma hayara suna ɗimuwa kuma ba su da makama gaba ɗaya. Nadimina, suna nadama, azillatan, kaskantattu waɗanda ba su da makama, sun kaskanta, Allah ya wulaƙanta su. Wa abuka, sai gani ni na wanzu khadiman, khadimi wato lil amini, ga amintaccen Allah, rasuli, manzo na.
وقد غرهم فقر وذل وفاقة وآر وخوف عند كل سبيل.
Wa qad darrahum faqrun, sai gashi kuma sun koma suna talauci, talauci saboda kin Allah, talauci ya kama su, wa zillin, da kaskanci, wa faqatin, da buƙata, su ta neman abu ba za su same shi ba, wa ko wa arun, da tsiraici, wa khawfun, da tsoro, inda kulli sabilin, a ko ina suke. Irin waɗanda duk suka kice Ibrahim, suka yi hasada gare shi, suka yi abubuwa, duk gashi nan muna gani inda ƙarshen su yake, duk gidajensu sun mutu sun rushe.
وإني في خير وميل وربعة وأمن وإيمان إلى منيل.
Sai ganin ni kuma da aka yi wa hasadan na, aka yi min kiyayyen na, aka yi min muguntan na, aka haɗa da turawan mulkin mallaka, sai gani Allah ya wanzar da ni. Wa inniya, sai gani fi khairin, a cikin alkhairi, wa mairin, da yalwar abinci, wa rifa'atin, da ɗaukaka, wa amnin, da aminci, wa imanin, da cikakken imani, bi ɗaha zamili ko munili, tare da ɗahe wanda yake mai bani dukkan baye-baye.
كل مكر وهيلة وما غر لداري أقل قليل.
Fa in amalu, idan suka aikata, bi kulli min fi kulli makrin, ko cikin dukkan makirci, wa hilatin, da hila, fa ma darrani, ba abin da zai cuce ni dari tsawon zamani na, aƙalla qalili, ko kankani abin ba zai cuce ni ba. Na ba da misalin a wancan karatun, na ba da misalin wani sammu da aka yi a rago, aka kawo masa dan ya ci ya mutu. Ko ya kirawo wanda ya kawo din, ya ce ka je ka gaya wa ne wannan sammun da wannan ragon da aka kawo da sammu a cikinsa, kuma zan ci, ba abin da zai same ni. Da kiwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inni bi rabbi wa in awadu ne. Ai na fassara aƙalla qalili, ko da kankan dibinsa.
وإن وعدوا أو أوعدوا وإيقانهم مجانين لم يوفوا ولو بفتيل.
Wa in wa'adu, idan suka yi mun alkawari na kirki, suka ce za su yi mun abu kaza, ba na so, ko ma sun mun ko wasu mun ba, Allah ya ishe ni. Aw wa'adu, ko kuma suka yi mun Kuri da narko aka ce za a turo sojoji da bindigogi a zo a hana na addini. Wannan fa ikhaluhum, ni ina riya su kawai majani na mahaukata ne. Ni da nake da Allah da manzon Allah, akwai wanda sai zo ya min wani abu na cuta? Ni da nake da babban mafaka shine Allah tabaraka wa ta'ala, ba wanda ya sai min komai. Lam yufu, ai ba su isa su cika wannan alƙawarin ba, walau bi fatili, ko da kusan kwacin bayan bawan dabino.
وإني بربي قد غنيت وإنني بعيني تساوى حاكم ببخيل.
To kaji ba. Wa inni, ka gani nan da kake gani na, ganitu, na wadatu, bi rabbi, da ubangiji na. Wa innani, ni a guri na dukkanin su, kamar yadda ya faɗa a can, fasiyani indi ma ya durru wa ma yubki, da abin da zai cutar da abin da zai amfanar duk ɗaya ne a guri na, idza kanat al aqdaru min malikil mulki. Ko to a nan ma shine ya ce tasawa hatamun hatimun, wanda yake mai suna Hatimu, mutum ne aka yi shi mai tsananin kyauta, kyautarsa ta yi yawa. Saboda kyauta duk abin da ya samu na dabbobi, na dukiya, na kuɗi, ko menene bayarwa yake. Abinci baya yankewa a gidansa, tukunya ba ta mutuwa a gidansa saboda kyautarsa shi Hatamu. To wa bakhil bi bakhili, ko kuma baqilu, akwai baqilu zumbuli kakan marowata shine baqilu ko. To da baqilu da Hatimu ni a guri na daidai suke, inda ni Allah ne mai yi ba su ba.
ولولا وممدوح الكريم محمد فكل هذا من غيره كقليل.
Walimla, dan menene ba zan zama haka ba? Wa mamduhi, wanda nake wa yabo, alkarimu, mai karamci ne, Muhammadun, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa kullun, wato fa kullu adan, duk wata baiwa, min gairihi, ba ta wajen annabi Muhammadu ba, kada ili, kaman babu ce.
وإني بليل بعد بقوله فما لي شوقي ما دريت مسيري.
Yace wa inni, ni ɗin nan da kuke gani na, bilaili, a tsawon dare na, ba da wahanin, bayan jikina ya rauni na tsufa, bi kaulahi, ina kaulaha, samaliya shauki, a sannan ne shauki na kuma ya karu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene gaban? Ma da raitu masili, a mukamin da nake cikin sa babu misali na a cikin wannan mukami.
ولو أرى شيئا غير وجه محمد فما غير وجه الهاشمي بجميل.
Yayin da na hau wannan mukami, walam ara shay'an, ban ga wani abu ba, gaira wajihi Muhammadin, sai fuskar annan Muhammadu, gashi gani gashi a gabansa, ina ganin kyalkyalin fuskar sallallahu alaihi wasallam. Fa ma gairu wajihi al-Hashimi bi jamili, duk wata fuska ba fuskar annabi Muhammadu ba, ba ta da kyau, mummuna ce.
وليس بتجسيم المعاني مبالغا وسيل وداد في زد قتيل.
Walaysa bi tajsimil ma'ani, ban zama mubaligan mai kaiwa mutuka a cikin wato gwaggwaba ma'anoni ba dan na yabe ka, ban zarce ba, ban zama mai ifradi ba a cikin biyayyarka, ko mai tafaridi ba a cikin biyayyarka. Qatilu widadin, wanda duk aka kashe shi a cikin soyayya, a jiddu qatilin, cikakken matacce ne, fihi, a cikin masoyinsa.
وأجمل كل الناس حقا محمد وكل فتى أجرى له بالجزيل.
Lahul husnu wal ihsanu haqqan fa kulluna
بذل وريب من أتاه سليل.
Shi ya ce wa ajmalu kullin nasi, mafi kyawun dukkan mutane a cikin halittar Allah hakan da gaskiya, Muhammadun, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu fatan, haka nan shine mafi kyawun dukkan wani saurayi a jaralahu bi jazili, wanda ya zo da gwaggwabar baiwa lahu gare shi. Lawul husnu, dukkan kyawu na manzon Allah ne, wal isanu, kyautaye ma ya tabbata ga manzon Allah hakan da gaskiya. Fa kulluna, dukkan mu gaba ɗaya mun tabbata, bizillin, a inuwa, warifin, da lambu, zalilin, mai rufewa, min adawu, daga baiwarsa. An san lambu? Lambu me lambu ne? Eh, ba gadina ba, kurmi.
Kurmi inda bishiyoyi ne lub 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 za su tafi ba iyaka, shine rifu. To dukkanmu muna cikin irin wannan inuwar ta rifu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, ba za mu fita daga cikinta ba har izuwa mu game da shi a cikin gidan aljanna tare da shi Ibrahim. Amin.
عليك صلاة الله ثم سلامه يحبك يرجو منك خير مكين.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulullahi. Muhibbuka masoyinka ne, yarju da yake neman khaira makilin, gurin bacci yayi dan rurumi a kusa da kai ya Rasulullahi, ka bashi wannan guri na hutawa a gurinka.
عليك صلاة الله ثم سلامه أريني يميني به علي سكيني.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Arhini ya Rasulullahi, ka hutar da ni min ibi'in, da wannan uban nauyi da aka dora min, saqilun mai nauyi, alayya a gare ni, a bani hutu in je ni ma na huta.
عليك صلاة الله ثم سلامه بأن لم ما كنت عين كميلي.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyan naqsu, ni fa tauyayye ne, mama kuntu aina kamili, koyaushe naga kaina na cika, in dai na ganni a gaban manzon Allah sai na ganni ba komai ba. Manzon Allah shine kamili, akmalul kummali sallallahu alaihi wasallam.
عليه مع الآل الكرام وصحبه
Wa talmalu azwajan wa kullu qabil. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma al'alil kirami, tare da alayensa masu girma, wa sabi da sahabbansa. Ita wannan salatin wata shimalu azwajan, ta tare dukkan matayen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kullu qabilin, dukkan kabilu ma na musulunci ko ina ta tare mu gaba ɗaya. Amin. Alhamdulillah. أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي المستقيم.